نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya kawo rayuwarmu zuwa ga wannan rana ta Asabar mai albarka, 12 ga watan Al-Muharram, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya zo daidai da 27 ga watan 6, miladiya ta haifuwar Annabi Isa alaihi salam, in har tarihi ya inganta, shekara 2026. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya sake dawo da mu wannan majalisi mai albarka na zauren tauhidi, a wannan zaure da aka masa laƙabi da Sheikh Ismail Idris bin Zakariya rahimahullah, kuma a wannan santa mai albarka ta Modibbo Muqaddam Umaru Islamic Center, Kumo, kuma Gombe State, Nigeria. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa wannan santa albarka. Insha Allahu za mu ɗora kan inda muka ajiye darasi a satin da ya gabata. Muna wannan littafi mai albarka na Sharhu Usulis Salasa, kuma muna ba a shafi na 14. Za mu tashi wa dalilu shahadati anna Muhammadan Rasulullah. Dalilin shaidawa Annabi Muhammad manzon Allah ne, ƙauluhu ta'ala, faɗinsa maɗaukakin sarki, laqad ja'akum rasulun, haƙiƙa manzo ya zo muku, min anfusikum, daga karan kawunan ku ku Larabawa, ko kuma karan kawunan ku ku mutane. Azizun alaihi, yana da girma akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma anittum, duk abin da zai wahaltar da ku, duk abin da zai wahaltar da musulmi, kai ɗan adam ma gaba ɗaya, kai halitta ma gaba ɗaya, abu ne mai tsanani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abu ne mai girma a kansa. Bayan ga haka, harisun alaikum, mai kwaɗayi ne a kanku, mai kwaɗayin alkhairi ne a kanku. Bayan ga haka, bil mu'minina ra'ufur rahim, game da masu imani shi manzon Allah mai tausayi ne, mai jinƙayi ne, ko mai rahama ne. Da wannan malaman sunna suka tabbatar Allah ya ɗauki sunaye daga cikin sunayensa ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda girman darajarsa. Ra'ufun, rahimun sunaye ne daga cikin sunayen Allah, ko siffofi ne daga cikin siffofin Allah subhanahu wata'ala, amma sai Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi su. Wannan yake nuna maka girman darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma irin tausayi da jinƙayi da rahama da Allah ya zuba a zuciyar shi. Allah ka ba mu ikon koyi da shi. Wannan yana cikin Suratul Tauba, aya ta 128. Wa ma'ana shahadatu anna Muhammadar Rasulullahi ɗin nan, menene ma'ananta? Muna furtawa kawai mu ji daɗi? Ba haka ba ne. Da'atuhu fi ma amara, yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya ga duk abin da ya umurni. Annabi in ya ce gabar, to wajibi ne ka ce gabar, kuma bayan ka yadda ka yi ƙoƙari ka bi. Idan ya ce yamma, wajibi ne ka yi imani yamman ne, kuma ka yadda ka bi gwargwadon iyawanka.
Sannan bayan ga haka, wa tasdiquhu fi ma akhbar, da gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya ba da labari. Kar ka zamo irin Abu Jahal lanatullahi alaihi, yayin da aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Isra'i da Mi'raj, bayan Annabi ya dawo garin Makka, Annabi ya shiga damuwa. Dama ya ƙaƙa billantana iya tayi me in ji na Hausawan. Annabin Allah yana tunanin taya zai gaya wa mushrikan Larabawan Makkan nan yau an masa Isra'i da Mi'raji. Bayan tafiya daga Makka zuwa Kudus ɗin kawai wata damuwa ce babba, don sai an yi zango 8. To ga kuma tafiya daga Baitul Maqdis zuwa fadar Allah subhanahu wata'ala sama ta bakwai. Kawai sai ga matsiyaci ya zo ya iski manzon Allah yana zanne yana cikin damuwa. Ya ce, ya dai, me yake faruwa ne? Annabi kuma Allah ya umurce shi, ballin ma unzila ilaik, ka riskar da abin da aka ainihin saukar maka, sannan ka riskar da duk abin da aka baka umarni ka riskar. Fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. Idan har ba kai ba, to baka isar da aikin Allah subhanahu wata'ala ba. Dole Annabi ya bashi labari kaf. Kawai sanda ya daga kafa ya taka ya doka ya yi dariya ya ihu, ce yau kuma lamarinka ya kai yadda ya kai, har ka je daga Makka an kai ka ainihin Kudus, kuma daga nan ka je an kai ka sama ka dawo. Annabi shi tabbas ya yaɗa, ya shiga gari ya dinga yaɗawa, tab, yau kuma ga abin da Muhammadu ya zo da shi. To duk wanda bai yadda da abin da manzon Allah ya bashi labari ba, shi ma ya yi daidai da wancan kafiri. Kuma sun yi haɗaka a cikin ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka bayan Allah, wajibi ne mu yadda da mu gaskata dukkan abin da manzon Allah ya ba da labari, irin azaban kabari, irin ainihin ni'iman kabari, irin ainihin tashin kiyama, irin hisabi, irin aljanna, irin wuta da siraɗi. Duk wannan mun gansu ba mu gansu ba, amma wajibi ne ka gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan da haka kuma, wajtinabu ma naha anhu wa zajar, da nisantan dukkan abin da manzon Allah ya hana ya tsawatar. Idan annabin Allah ya hani al'amari, to wajibi ne ka nisanci abu, bille har ya tsawatar, ka guji abu. Sannan wa Allah yu'badallaha illa bima shara'a. Kar ka kuskura ka bautata wa Allah sai ga abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. Kenan ba za ka ƙirƙiri ibada a karan kanka ba, malaminka ba zai ƙirƙiri ibada ya maka maka yadda ba, shugabanka ba zai ƙirƙiri wata ibada ya maka maka yadda ba, sai in ka yi bincike ya dace da yadda annabin Allah ya shar'anta sallallahu alaihi wasallam. Wannan idan ka yadda da waɗannan kalaman, kai imani da su, za a same ka da ainihin matsala? Ba za a samu mutum da matsala ba. Ba za ka zamo mai bidi'a ba, ba za ka yi ainihin zamo mai saɓa wa Allah ba, kuma ba za a same ka mai ainihin sakashi wajen ibada ba, saboda ka gamsu, ka yadda, ka yi imani da sharhan da shehin malami ya mana. Wannan ana barin musulmai da dama, idan ka bibi wannan sharhan, ana barin su a baya. Da dama ana cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzon Allah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Annabi yayi gabar, kayi yamma, yana Madina, kana America. Akwai matsala ko babu, bayan Allah? Akwai matsala. Annabi yana Madina sallallahu alaihi wasallam, kana America, kuma kana iddi'ai kana ainihin mai koyi, kai kana mai biyayya ga annabin Allah. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyara. To dole ne in ka san ka furta wannan kalma, ko kuma Allah ya taimake ka, iyayenka, kakanninka tun tele-tele sun haife ka a cikin wannan kalmar, to ka san da me ka yadda da shi. Muna tare, bayan Allah? Mu je gaba. Wa dalilu salati wa zakati wa tafsiri tauhid.
Dalilin sallah da zakka da kuma fassaran tauhidi, aya ɗaya ta game su. Qauluhu ta'ala, faɗinsa madaukakin sarki, wa ma umiru, ba umurce su ba, illa liya'budullahi, sai dai su bautata wa Allah, mukhlisina lahu, suna ikhlasi, suna tsarkake addinin ga Allah shi kadai, hunafa'a, suna karkata ga barin dukkan wata shirka, wa yuqimus salata, suke tsaye da sallah, wa yutuz zakata, suke ba da zakkar dukiyoyinsu, wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini tsayayye. Duk wanda ya karkata da waɗannan ƙa'idodi, ko ya iddi'ai yana addini, to ba addini yake ba, yana yin abin da ransa yake ya raya mashi. Ka duba Suratul Bayyina aya ta 5. Wa dalilu sawm ko as-siyam, dalilin azumi, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, ya ayyuhallazina amanu, ya ku ɗin nan da kuka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladzina min qablikum, tankar yadda aka wajabta ta ga wanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, la'alla tabbas za ku samu takwa. Illa Allah ta zuwa Qur'ani tabbas haƙiƙiya ce. Duba Suratul Baqara aya ta 183. Wa dalilul hajj, dalilin aikin hajji, ginshiki na biyar na ƙarshe ko, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, walillahi 'alan nasi, haƙƙi ne daga Allah akan mutane, hijjul bait, ziyartar ɗakin Allah ga aikin hajji, amma man istada ilaihi sabilan, ga wanda Allah ya bashi dama. Wa man kafara, ga dama sai mutum ya ƙi zuwa ya butulce, fa inna Allaha ganiyun 'anil alamin, to Allah mawadashi ne ga barin talikin gaba ɗaya. Idan kai ibada, Allah ba shi da riban kobo. Idan kai aikin haji, duk abin da kai na umarni, to kar ka ɗauka Allah yana da riba, riban taka shi. Muna tare bayan Allah? Idan da za mu kangare, in ji Allah, da mai arziki zai ƙi zuwa aikin haji, to Allah mawadashi ne ma ga barin talikan gaba ɗaya. Allah ta'ala bayi da riba akan ibadunmu, sai dai biyayyan da muka masa ne zai sa ya sakanta mana mu kuma. Allah ka azurta mu da biyayya. Duba Suratu Ali Imran aya ta 97. Nan kuma za mu yi matsaya, bari mu sake. Wa dalilu shahadati anna Muhammadan rasulullah, dalilin shaidawa Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, qauluhu ta'ala, faɗin sama daukakin sarki, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa manzo daga karan kawunan ku ya zo muku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahal da ku abu ne mai girma a gare shi, harisun alaikum, kuma mai kwaɗayin rahama ne da sauƙi da ainihin nasara a kanku. Sannan bayan ga haka, bil mu'minina ra'ufur rahim, ga masu imani mai ra'ufi ne kuma rahimi ne, ma'ana mai tausayi kuma mai jin ƙai ga bayi. Zuwa Suratul Tauba aya ta 128. Wa ma'ana shahadatu anna Muhammadan rasulullahi dinna, ma'anan shaidawa Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, malai shi da'atuhu fi ma amar, masa biyayya ga abin da ya umarni duka, wa tasdiquhu fi ma akhbar, da gaskata shi ga duk abin da ya ba da labari, wajtinabu ma naha anhu wa zajar, da nisanta duk abin da ya hana ya tsawatar, wa Allah yu'badallaha illa bima shara, kuma kar a bautata wa Allah sai ga abin da Annabi ya shar'anta. Kar ka ɗauko wata kulliya ka zo ka saka addini. Malamai sun tsawatar akan wannan don matsalan za ta girma, don ka nuna Annabi bai iya ba. Duk wanda ya kinkimo bid'a, to ya tabbatar kenan Annabi bai iya ba, ko kuma Annabi ya ɓoye. Kuma Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya barranta da su a hajjinsa na bankwana, bayan ya kira sahabbai yana kuduba, ya gaya wa sahabbai yake cewa babu wani abu Wanda zai matso da ku da zuwa ga rahamar Allah, ya nesantar da ku da azabar Allah, fashe na gaya muku. Sahabbai, na isar? Suka ce, wallahi ya Rasulullahi, ka isar. Annabi ya ɗaga hannunsa masu daraja shi, Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida. Ya sake cewa babu wani abu mai kusantar da ku da bala'i, musiba, wutar Allah, ya nesantar da ku da rahamar Allah, aljannansa, face na gargaɗe ku akai. Ce sahabbai, na isar duka? Suka ce, wallahi ka isar. Wallahi ni na ƙara da shi, ni na ƙara, ba su suka rantse ba. Suka ce ka isar. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu sai ce, Allah ka min shaida. Don haka babu abin da annabi bai karantar da shi ba, babu abin da annabi bai kawo ba. To don me mutum zai kinkimo wani abu daban ya kawo ya saka a cikin addinin nan? Malamai sun ce abu biyu zuwa uku. Walau ka ce ko annabi ya jahilci abu, ko kuma annabi ya yi ha'inci, ya ɓoye gaskiya, ya ɓoye ilmi, ko kuma annabin Allah sallallahu alaihi wasallam bai san abu ba. Wanne ne mai sauƙi a ciki duka? Babu abu mai sauƙi. Da haka bayan Allah, mu yadda duk abin da annabi ya kawo mana na Qur'ani da hadisi sun isan mana. Kar mu kinkimo wani abu daban mu zo mu zuba shi a addini. Allah ta'ala ka ba mu ikon kiyayewa. Sai Allah madaukakin sarki yake gaya mana, wa ma atakumur rasulu fakuzuhu. Duk abinda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, ku riƙe shi riƙo na haƙiƙa. Wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abinda annabi ya hane ku kuma ku nisance shi. Kaga kenan abinda annabi ya karantar shi kaɗai ne za mu riƙe, abinda annabi ya hana shi kaɗai za mu hannu. Muna tare bayan Allah? Allah ka azurta mu da biyayya. To shine da'atuhu fi ma amara, masa biyayya ga abin da ya umarni, wa tasdiquhu fi ma akhbar, da gaskata shi ga duk abin da ya bada labari, wajtinabu ma naha anhu wa zajar, da kuma nisantar duk abin da annabi ya hana ya tsawatar. Wa la yu'badallahu, kar a bautata wa Allah, illa bima shara'a, sai ga abin da ya shar'anta. Wa dalilus salati wa zakati wa tafsirit tauhid, dalilin sallah da zakka da fassaran tauhidi, qauluhu ta'ala, faɗin madaukakin sarki inda yake cewa ma umiru, ba umurce su ba, illa liya'budullaha, sai dai su bautata wa Allah, mukhlisina lahu din, suna ikhlasi, suna tsarkake ibadan ga Allah, babu nune, babu son a gani. To wannan su ne masu bautan Allah. Hunafa'a, suna masu karkata ga barin dukkan wata shirka, dukkan wani addini koma bayan musulunci. Wa yuqimus salata, suna ɗaya da sallah. Wa yutuz zakata, suna ba da zakka. Wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini mai kekke, inji Allah subhanahu wataala. Duba Suratul Bayyina aya ta 5. Wa dalilus siyam ko as-sawm, dalilin azumi, qauluhu ta'ala, faɗin madaukakin sarki, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku nan da kuka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladzina min qablikum, tankar yadda aka wajabta azumin ga al'umman da ta gabashe ku, la'allakum tattaqun, tabbas za ku samu tsoron Allah. Duba Suratul Baqara aya ta 183. Wa dalilul hajji, dalilin hajji, aikin hajji, qauluhu ta'ala, faɗin madaukakin sarki, walillahi 'alan nasi, haƙƙi ne daga Allah akan mutane, hijjul baiti, hajjin ɗakin Allah, man istada ilaihi sabilan, ga wanda Allah ya huwace masa hanya. Wa man kafara, wanda ya kafirce, mana ya butulce, fa inna Allah ganiyun 'anil alamin, lalle Allah ya wadata ga barin talikin gaba ɗaya. Duba Ali Imran aya ta 97. A wannan aya, wa man kafara ɗin nan, malamai sun masa ta'ayili kaman har gaman guda biyu ko guda uku. Wasu malamai suka ce kufur din tarkul milla ne, ya kafirce kawai. Duk mai arzikin da yake zuwa aikin haji kawai ya kafirce. Kuma Imamu Ahmad bin Hanbal yana daga cikin wanda suka tafi da wannan fahimta.
Da haka in kana da miliyan 8, malam, ka same mu kawai, zaman lafiyarka. In dai akwai masara da shinkafa da ɗan kuɗin cefenen da zaka bar wa gida, idan kana da miliyan 8 ka same ni ko ka samu Alhaji Mustapha, shine zaman lafiyarka. Domin malamin sun ce wallahi mutum ya kafirce. To amma ƙaulun rajih, kalmar da tafi inganci, mutum bai yi ridda ba, ya kafurce wa wannan ainihin gaban ce kaɗai. Wasu suka ce a'a, ya ainihin butulce wa umarnin Allah, ita gaban ma ai ya yadda wajiba shi. Muna tare? To amma akwai hatsari babba. Hadisi ya zo ingantacce, Sayyidina Ali, Allah ta'ala shi ƙara masa yadda, ya ruwaito hadisi yake cewa man malaka zadan wa rahilatan tuballighuhu al-ka'ba aw baital haram falyata'ajjal. Duk wanda ya mallaki guzuri da abin hawa wanda za su riskar da shi zuwa ga ɗakin Allah, to yayi gaggawa, kar ya saka shi. Kada ka ce a miliyan 8 ɗin nan zan ɗaure a kori kura ɗaya, zan je wajen waye ne sigari ko yawwa Alhaji waye, zan je ɗaure mini a kori kura jib guda ɗaya, kafin baɗi insha Allah zan tara a hankali, zan yi adashe. Baɗin kuma idan aka samu miliyan 4 sai sake kaiwa, bari in ƙaro ɗaya ya bi ni miliyan 3. Baɗi sai su zamo sun yi biyu, kan na ankara na haɗa kuɗi. Baɗin kan yanan ya ƙaro wata bashi ya ɗoru a kansa, sai ka ga yana ta fama. To wata wallahi mutum ya yi garaji. To kada a yadda. Da haka Allah ta'ala ya wadata ga barin talikin gaba da duk wanda ya butulce. Allah ya kama na kariya. Ina ga yayi ko? Za mu je yanzu. Abini. Wa dalilu shahadati anna Muhammadan rasulullah.
ودليل شهادة أن محمدا رسول الله.
Dalilin shaidawa Annabi Muhammad ɗin nan manzon Allah ne.
دليل شهادة أن محمد
Qauluhu ta'ala, faɗin maɗaukakin sarki.
Faɗin maɗaukakin sarki.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم.
Haƙiƙa manzo ya zo muku daga karan kawunanku.
Haƙiƙa manzo ya zo muku daga karan.
Azizun alaihi ma anittum.
عزيز عليه ما عنتم.
Yana da tsanani akan manzo Allah duk abin da zai wahaltar da ku.
Yana da tsanani akan abin da zai wahalar.
Harisun alaikum.
حريص عليكم.
Mai kwaɗayin alkhairi ne a kanku.
Mai kwaɗayin alkhairi ne a kanku.
Bil mu'minina ra'ufur rahim.
بالمؤمنين رءوف رحيم.
Game da masu imani mai tausayi ne, mai jin ƙai ne, mai rahama ne a gare su.
Game da masu imani mai tausayi ne, mai rahama ne a gare su.
Na'am, wa ma'ana shahadatu anna Muhammadar rasulullah. Ma'anan shaidawa Annabi Muhammad ɗin nan manzon Allah ne, da'atuhu fi ma amara. Masa biyayya a cikin abin da ya umarni. Wa tasdiquhu fi ma akhbara. Da gaskata shi ga duk abin da ya ba da labari. Wajtinabu ma naha anhu wa zajara. Da nisantar dukkan abin da Annabi ya hana ya tsawatar. Wa alla yu'badallahu illa bima shara'a. Kuma kar a bautata wa Allah sai ga abin da Annabi ya shar'anta.
Kuma kar a bautata wa Allah sai abin da Annabi ya shar'anta.
Tayyib. Wa dalilu salati wa zakati wa tafsiri tauhidi.
ودليل الصلاة والزكاة وتفسير التوحيد.
Dalilin sallah da zakka da fassaran tauhidi.
Dalilin sallah da zakka da fassarar tauhidi.
Qauluhu ta'ala.
قوله تعالى.
Faɗin sa madaukakin sarki.
Faɗin sa madaukakin sarki.
Wa ma umiru.
وما أمروا.
Ba umurshe su ba.
Ba umurce su ba.
Illa liya'budullaha.
إلا ليعبدوا الله.
Sai dai su bautata wa Allah.
Sai dai su bautata wa Allah.
Mukhlisina lahu dina.
مخلصين له الدين.
Kuma suna tsarkake ibadan ga Allah.
Suna tsarkake ibada ga Allah.
Hunafa'a.
Suna karkata ga barin kowace irin addini. Wa yuqimus salata, suke tsayi da sallah. Wa yutuz zakata, suke ba da zakka. Wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini mai keke. Wa dalilu siyam, dalilin azumi, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, ya ayyuhallazina amanu, ya ku ɗin nan da kuka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladzina min qablikum,
كما كتب على الذين من قبلكم.
Tankar yadda aka wajabta ta ga wanda suka gabashe ku, la'allakum tattaqun, tabbas za ku samu takwa. Wa dalilul hajji, dalilin aikin hajji, qauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki, walillahi ala nasi hijjul baiti,
ولله على الناس حج البيت.
Haƙƙi ne wajibi daga Allah akan mutane zuwa ɗakin Allah.
Haƙƙi ne wajibi daga
Na'am, haƙƙi ne wajibi ne daga Allah akan mutane zuwa aikin hajji.
Haƙƙi ne wajibi daga
Man istada'a ilaihi sabila, amma ga wadda Allah ya bashi iko. Wa man kafara, wanda ya kafirce, fa inna Allah ganiyun 'anil alamin, to lalle Allah mawadashi ne ga barin talikan gaba ɗaya. Barakallah. Musaki. Wa dalilu shahadati anna Muhammadar Rasulullah, dalilin shaidawa Annabi Muhammad Manzon Allah ne,
Dalilin shaidawa Annabi Muhammad manzon Allah.
Qauluhu ta'ala, Faɗin madaukakin sarki,
Qawluhu ta'ala. Faɗin madaukakin sarki.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum,
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
Haƙiƙa manzo ya zo muku daga cikinku mutane.
Hakika manzo ya zo muku daga cikin mutane.
Azizun alaihi ma anittum,
Azizun alaihi ma anittum.
Yana da nauyi, yana da tsanani akan manzon Allah duk abin da zai wahaltar da ku.
Yana da nauyi, yana da tsanani akan manzon Allah.
Harisun alaikum,
Harisun alaikum.
Mai jinƙayin kwaɗayin rahama ne akan ku.
Mai jin kai kwaɗayin rahama ne a kan ku.
Bil mu'minina ra'ufur rahim,
Bil mu'minina ra'ufur rahim.
Game da masu imani mai jinƙayi ne, mai tausayi ne.
Game da masu imani mai jin kai ne, mai tausayi.
Wa ma'ana shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, ma'anan shaidawa Annabi Muhammad Manzon Allah ne,
Ma'anar shaidawa Annabi Muhammad manzon Allah ne.
Da'atuhu fi ma amara,
Ta'atuhu fi ma amara.
Masa biyayya a cikin abin da ya umarni.
Masa biyayya a cikin abin da ya umarni.
Wa tasdiquhu fi ma akhbara,
Wa tasdiquhu fi ma akhbara.
Da gaskata shi ga duk abin da ya ba da labari.
Da gaskata shi ga duk abin da ya ba da labari.
Wajtinabu ma naha anhu wa zajara,
Wajtinabu ma naha anhu.
Da nisantar dukkan abin da ya hana ya tsawatar.
Da nisantar dukkan abin da ya hana ya tsawatar.
Wa alla yubadallahu illa bima shara'a, kuma kar a bautata wa Allah sai ga abin da ya shar'anta.
Kuma kar a bautata wa Allah sai da abin da ya shar'anta.
Wa dalilu salati wa zakati wa tafsirit tauhidi,
Wa dalilu salati wa zakati wa tafsiri.
Dalilin sallah da zakka da fassarar tauhidi.
Dalilin sallah da zakka da fassarar tauhidi.
Qauluhu ta'ala, Fadin sa madaukakin sarki,
Qawluhu ta'ala. Faɗin sa madaukakin sarki.
Wa ma umiru illa liya'budullaha,
وما أمروا إلا ليعبدوا الله.
Ba umurce su ba sai dai su bautata wa Allah.
Ba umurce su ba sai dai su bautata wa Allah.
Mukhlisina lahu dina.
Mukhlisina lahu ad-din.
Kuma suna tsarkake ibadan ga Allah.
Suna tsarkake ibada ga Allah.
Hunafa, suna karkatattu ga barin kowace shirka.
Suna karkatattu ga barin kowace shirka.
Wa yuqimus salata,
Wa yuqimus salata.
Kuma su tsaye da sallah.
Kuma su tsaye da sallah.
Wa yutuz zakata, Su bayar da zakka.
Wa yu'tuz zakata. Su bayar da zakka.
Wa zalika dinul qayyima.
Wa zalika dinul Qayyim.
Wannan shine addini mai kekke.
Wannan shine addini.
Wa dalilus siyam,
Wa dalilus siyam.
Dalilin azumi, Qauluhu ta'ala, Faɗin madaukakin sarki,
Dalilin azumi. Qawluhu ta'ala. Faɗin madaukakin sarki.
Ya ayyuhallazina amanu,
Ya ayyuhal ladina amanu.
Ya ku nan da kuka yi imani,
Ya ku nan da kuka yi imani.
Kutiba alaikumus siyam,
Kutiba alaikumus siyam.
An wajabta muku azumi,
An wajabta muku azumi.
Kama kutiba alal ladzina min qablikum,
Kama kutiba alal ladina min qablikum.
Tankar yadda aka wajabta ta ga wanda suka gabace ku.
Kamar yadda aka wajabta ta ga wanda suka gabace.
La'allakum tattaqun,
La'allakum tattaqun.
Tabbas za ku samu takwa.
Tabbas za ku samu takwa.
Wa dalilul Hajj, Dalilin hajji, Qauluhu ta'ala, Faɗin sa madaukakin sarki,
Wa dalilul Hajj. Dalilin hajji. Qawluhu ta'ala. Faɗin sa madaukakin sarki.
Walillahi ala nasi hijjul baiti,
Walillahi ala nasi hijjul bait.
Haƙƙi ne daga Allah akan mutane hajjin ɗakin Allah.
Haƙƙi ne daga Allah akan mutane.
Man istada'a ilaihi sabila,
Man istata'a ilayhi sabila.
Amma ga wadda Allah ya bashi iko.
Amma ga wanda Allah ya bashi.
Wa man kafara, Wanda ya butulce, Fa inna Allaha ganiyun 'anil alamin.
Wa man kafara. Wanda ya butulce. Fa inna Allaha ghaniyyun 'anil
To Allah mawadashi ne ma ga barin talikan gaba ɗaya. Barakallahu. Ya zanna ko mu ƙara ɗaya? Muna da lokaci? Ma za ƙala tisa, ƙarfe nawa yanzu? Muna da time? Ok, akwai minti 5. To mu ƙara ɗaya. Wa dalilu shahadati anna Muhammadar Rasulullah. Dalilin shaidawa Annabi Muhammad Manzon Allah ne.
Dalilin shaidawa Annabi Muhammad Manzon Allah.
Qauluhu ta'ala.
Qawluhu ta'ala.
Faɗin sa madaukakin sarki.
Faɗin sa madaukakin sarki.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
Haƙiƙa manzo ya zo muku daga karan kawunanku.
Haƙiƙa manzo ya zo muku daga karan kawunanku.
Azizun alaihi ma anittum.
Azizun alaihi ma anittum.
Mai girma ne akan manzon Allah duk abin da zai wahaltar da ku.
Mai girma ne akan manzon Allah abin da zai wahaltar.
Harisun alaikum.
Harisun alaikum.
Mai kwaɗayin rahama ne akan ku.
Mai kwaɗayin rahama ne akan ku.
Bil mu'minina ra'ufur rahim.
Bil mu'minina ra'ufur rahim.
Ga masu imani mai tausayi ne, mai rahama ne a gare su.
Ga masu imani mai tausayi ne, mai rahama ne a gare su.
Wa ma'ana shahadatu anna Muhammadar Rasulullah.
Wa ma'ana shahadatu anna Muhammadar Rasulullah.
Ma'anan shaidawa Annabi Muhammad Manzon Allah ne.
Ma'anan shaidawa Annabi Muhammad Manzon Allah ne.
Da'atuhu fi ma amara.
Ta'atuhu fi ma amara.
Masa biyayya a cikin abin da ya ba da umarni.
Masa biyayya a cikin abin da ya ba da umarni.
Wa tasdiquhu fi ma akhbara.
Wa tasdiquhu fi ma akhbara.
Da gaskata shi dukkan abin da ya ba da labari.
Da gaskata shi dukkan abin da ya ba da labari.
Wajtinabu ma naha anhu wa zajara.
Wajtinabu ma naha anhu wa zajara.
Da nisantar duk abin da ya hana ya tsawatar.
Da nisantar duk abin da ya hana.
Wa alla yu'badallahu illa bima shara'a.
Allah ya
Kuma kar a bautata wa Allah sai ga abin da ya shar'anta.
Kuma kar a bautata wa Allah sai ga abin da ya shar'anta.
Wa dalilu salati wa zakati wa tafsirit tauhidi.
Wa dalilu salati wa zakati wa tafsir.
Dalilin sallah da zakka da fassaran tauhidi.
Dalilin sallah da zakka da fassarar tauhidi.
Qauluhu ta'ala.
Faɗin maɗaukakin sarki: Wa ma umiru illa liya'budullaha. Ba umurce su ba sai dai su bautata wa Allah. Mukhlisina lahuddina, suna tsarkake ibadan ga Allah. Hunafa'a, suna karkata ga barin kowace shirka. Wa yuqimus salata, su tsayar da sallah. Wa yutuz zakata, su bayar da zakka. Wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini mai ƙaƙƙe. Wa dalilus siyam, dalilin azumi, qauluhu ta'ala, faɗin madaukakin sarki: Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku nan da kuka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladzina min qablikum, tankar yadda aka wajabta ta daga wanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, tabbas za ku samu tsoron Allah. Wa dalilul hajji, dalilin aikin hajji, qauluhu ta'ala, faɗin madaukakin sarki: Walillahi ala nasi, haƙƙi ne daga Allah akan mutane, hijjul baiti, aikin hajji zuwa ɗakin Allah mai daraja, manistada'a ilaihi sabila, amma ga wadda Allah ya fuwashe masa. Wa man kafara, wanda ya butulce, fa inna Allaha ganiyun 'anil alamin, to ka sani Allah mawadashi ne ga barin talikai. Barakallahu fina jami'an. Bari ni mana bugu ɗaya. Dalilin shaidawa Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, faɗin Allah madaukakin sarki: Laqad ja'akum rasulun, haqiqa manzo ya zo muku, min anfusikum, daga cikin karan kanku ku Larabawa, ko kuma cikin kanku ku mutane. Azizun alaihi, yana da tsanani akan manzon Allah, yana da girma akan manzon Allah, ma anittum, duk abin da zai wahaltar da ku. Harisun alaikum, mai kwaɗayi ne akan ku na alkhairi, mai kwaɗayin alkhairi ne akan ku. Kuma bayan ga haka, bil mu'minina ra'ufur rahim, ga masu imani mai tausayi ne, mai rahama ne a gare su. Wa ma'ana shahadatu anna Muhammadan rasulullah, ma'anar shaidawa Annabi Muhammad manzon Allah ne, to ba furtawa baki kaɗai ba ne, da'atu fi ma amara, masa biyayya a cikin abin da ya umarni gwargwadon iyawanka, wa tasdiqu fi ma akhbara, da gaskata shi ga duk abin da ya ba da labari, shi kan babu yarwa, wajtinabu ma naha anhu wa zajar, da nisanta duk abin da ya hana ya tsawatar, nan ma babu sassauci. Wa Allah yubadallah, kar a bautata wa Allah illa bima shara, sai ga abin da ya shar'anta. Wa dalilu salati wa zakati wa tafsirit tauhid, dalilin sallah da zakka da fassarar tauhidi, qauluhu ta'ala, faɗin madaukakin sarki: Wa ma umiru, ba umurce su da komai ba, illa li ya'budullahi, da su bautata wa Allah, mukhlisina lahuddin, suna tsarkake ibadan ga Allah, hunafa, suna karkata ga barin kowace shirka, wa yuqimus salata, suna tsaye da sallah, wa yutuz zakata, su ba da zakka, wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini mai keke. Duk wanda ya koma baya wannan, to ba addini yayi ba. Wa dalilus siyam, dalilin azumi, qauluhu ta'ala, faɗin madaukakin sarki: Ya ayyuhallazina amanu, ya ku ɗin nan da kuka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladzina min qablikum, tankar yadda aka wajabta ta ga wanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, tabbas za ku samu takwa, za ku samu tsoron Allah. Azumi yana sa tsoron Allah. Wa dalilul hajji, dalilin hajji, qauluhu ta'ala, faɗin madaukakin sarki: Walillahi 'alan nasi, haƙƙi ne daga Allah akan mutane, hijjul baiti, Aikin hajji wa ɗakin zuwa ga ɗakin Allah, man istada ilai sabila, ga wanda Allah ya bashi iko. Wa man kafara, wanda ya samu dukiya da lafiya da ainihin zaman lafiya sai ya ƙi zuwa, to fa inna Allah ganiyun 'anil alamin, to Allah ya barranta ma ko ya wadata ma ga talikin gaba ɗaya. Allah ta'ala ka azurta mu da samun kuɗi kuma ka ba mu imanin zuwa aikin hajji. Masu akwai suke sakashi, Allah ya shirye su. Mutum ya ɗaure homa miliyan 18 bai je Makka ba, babu sakashi a cikin lamarin. Ya ɗaura ainihin tirela bai je Makka ba, akwai matsala. Na'am, wa alaikum assalam. Na'am. Eh. Ai dama. Ai akramakallahu, duk wanda Allah ya bashi dukiyar Makka yayi kwabro, yayi rowa, bai je aikin haji ba, shi zai kullum ƙari, wallahi sai Allah ya jarabe shi. Ba kowa yake tsallakawa ba. Duk wanda ya mallaki dukiyar zakka bai shirya zakka ba, in dai ba ta hanyar sata ba ne, sai Allah ya jarrabe shi. Muna tare? In dai Allah ya wajabta abu, to wallahi mutum ya yi ƙoƙari ya yi biyayya, shine zaman lafiyarsa. To yanzu malai mai tambaya yake cewa, to mutumin da Allah ya bashi dukiya bai je Makka ba, yayi sakaci har kuma sai Allah ya karya kayan shi ko ya karɓe kayansa, to ya zai yi? Ranar kiyama za a tsayar da shi gaban Allah, sai an tambaye shi aikin hajji don Allah ya bashi. Shi yasa malamai suka ce ba kafiri ba ne, amma wallahi zai daɗe yana ba da ansoshi a gaban Allah a ranar kiyama. Idan ma an ce mutum bai kafirce din ba, an cakome shi a gaban Allah a ranar kiyama. Talaka sai ya yi shekara 50,000 yana cikin gidan aljanna, kai ana maka tambayoyi, ko ka tsira ai ka sha ba. Allah ya kare mu. To kuskure ne mai girma, kuma ku lissafi ku gani, hatta a garin Kumo nan, waɗanda suka mallaki jari, dukiya ta zuwa aikin hajji, ba su je ba, za su yi wayo wa Allah. Wallahi da dama sun kare. Ni akwai wanda na sani ya haɗa mota biyu, ana ce mai wane ka je Makka, bai je ba, yanzu kuɗin cefe ne ya fi ƙarfinsa. Allah ba a masa wayo. Allah ka azurta masu wadatar mu da wannan ibada, mu ma Allah ya ba mu. Na'am, wa alaikum assalam.
Wanda ake shi mutum talaka ne, amma sai aka samu wani ya biya masa.
Na'am.
Sai bai je ɗin.
Sai ya karɓi kuɗin.
Ya shi kuma ba.
Talaka ne irina, sai wani ya biya masa, sai na karɓi kuɗin. Allah ya zai kama ni da aikin hajji ran kiyama. Ran da wani ya biya ma aikin hajji ya wajaba gare ka, ka tafi kawai. Shekaran da aka bani kujeran Makka, ana bi na ba sukan kuɗi, wasu suna raɗa ta Maina zai sai da kujeran nan, mutumin da bai da abin da zai ci. Ba irin maganganun da ba yi ba. Sai suka ga na je na yi passport, kawai suka ji labari na tafi Makka. A'a, to wallahi fa ya je. Ka samu kujera dai, wai ka ce wai kana da bashi ko kana da baka da gida ko baka da ainihin ba jari. Allah da ya baka bare baka jarin ba. To ga nan na je na dawo, Allah ya bani gidan. Na Allah ya bani gida. Da na sayar da shi kenan, da biri na shiga bu. Allah ya sauwaka. Wa alaikum assalam.
Ya ce min yana da kuɗin Makka 10.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma shi tsoron shiga jirgi ne.
Allah sarki.
Ya koma ga Allah ne.
Kai, Allah bai hukunta masa zai je ba, kuma ba zai tsira gaban Allah ba. Wani bawan Allah ne, Allah ya bashi dukiya, ya samu kuɗin Makka har sau 10. Shi kuma ba rowa ba ne, tsoron shiga jirgin ne. Ai da sai a masa. Kai, Allah dai ya sauwaka, Allah ya ji kansa. Shi kenan kawai. Na'am. Wa tasdiquhu, gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan labarin da ya bayar, irin ya ce akwai mutuwa, wannan kam tunda muna gani ana mutuwa ai mun yadda ko. To akwai azaban kabari, ka yadda akwai shi, kuma akwai rahama, ma'ana ni'iman kabari, ka yadda akwai shi. Akwai, ya ce ma akwai tashin kiyama, ka yadda tabbas za a tada kiyama. Ba kamar yadda suka faɗa, a'a, in an mutu an diddige an zamo ƙasa, Ai babu wani tashi. Kar mutum ya yarda da wannan kafirci. To ka gaskata manzon Allah akan wannan. Kuma bayan an tashi, yarhamukallah, ya ce mana akwai hisabi, za a kafa sikeli mai aikin ƙwarai, a kafa sikeli na ainihin aikin banza, aikin sharri. Ka yadda da wannan, za a gwada wa kowa ayyukansa. Wa nada'ul mawazin al-ithla li yawmil qiyamati. Ka yadda da wannan yadda annabi ya baka labari don ka samu ka gyara ayyukanka. Sannan bayan an yi hisabi an gama, walau a je gidan aljanna, Allah ya samu a ciki gaba ɗayan mu, kuma ko kuma a je gidan wuta, Allah ya kare mu. To wannan duka gaskata shi, ka fahimci? Barakallah. Na'am. Mai girma ne, mai tsanani, mai wahalarwa ne akan manzon Allah duk abin da zai wahaltar da mu. In dai abu zai wahal da ɗan adam, kai ba ma mumini kaɗai ba, annabin Allah hatta dabba yana tausayinta, yana jinƙanta, yana rahamtanta gwargwadon iyawansa. To shine azizun alaihi, yana da tsanani akan manzon Allah, ma anittum, duk abin da zai wahaltar da ku, zai abin da zai cutar da ku. Ayi, wannan ana buƙatar mu yi koyi da annabi a wannan al'amari, a wannan gaban. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, tambaya na nan shine, mutanen da ake biya wa kujera Makka, musamman ko 'yan siyasa, ya yi musu addu'a samun mulki da su. To mutum ya biya kuɗi kujera Makka, ni a zuciya na gaskiya zan je aiki na ne kawai tsakanina da ai bai musu zuciya na ne. To sai dai muka yi wannan muka je muka yi aiki. Shi a wajensa.
Ya lamari yake ya tsakaninku? Mai tambaya shi, to yanzu irin 'yan siyasa nan da suke biya wa mutane kujeri, a je a musu addu'o'i, ka Allah sa wani ya biya min mana nima. Ai in aka biya maka kujera kai je kai aikin hajji, sai ka ce kai ka kudurta kai za ka je kai wa kanka aikin hajji. Ai ka haɗa biyu ne. Aikin hajji ai dama naka ne, addu'a kuma za ka masa. Ka fahimta? To da haka kada ka shigar da shogel a cikin lamarin. Misali, addu'a ma ka je ka dinga yau kanka, Allah ka bani arziki, ka bani kujeran da yake nema ko. To kada mutum ya haka. Idan wani ya biya ma kujera ka je ka mishi addu'a, to in ka je aikin naka ne, shi kuma albarkan ya biya man kawai da niyan Allah zai biya masa buƙata. Bayan ga haka kuma addu'o'in da zaka zuba masa su ne dama ribansa. Ka fahimta? To wannan shine, sai ka haɗa biyu, sai ka haɗa duka biyu, kar ka ɗauki layi ɗaya kawai. Allah sa biya mana. Na wa alaikum assalam. In time yayi ai magana. Na'am.
Yanzu misali idan kuka da ke da shi na gama ko misali kamar bayan ɗaya. To ban da kuɗin da nake shiga a kasuwa da zan je haji. Yanzu haji kan kawo da wasu yaran can.
Wanda bayi da dukiyan da zai biya ya je aikin hajji, ko da ɗan kasuwa ne, hajji bai hau kansa ba. Manomi da zake noma bai wuce ya fidda na cinsa da kuma jarin nomansa na baɗi da ɗan buƙatun da suke tasowa, hajji bai hau kansa ba. An fahimci wannan?
Ba zan je ɗauko kadara misali in sayar ba.
A kadara sai dai in kuma wayo kake yi. Madadin kuɗin kujerar ka ƙaro gona ƙatuwa ta miliyan 4. A tallata ma ɗaya gonan ka ƙaro wata ta miliyan 4. Bayan kuma kana da ɗan jarin kafkaf ɗinka na gida da jarin nomanka, to ka yi wa Allah wayo. Ka haƙura da sayen gonan. In kana da wuraren noman ka je aikin hajji, in ka dawo kuma na san sai ka sayi wasu gonaki. Ni akwai wanda na sani da ya tashi biyan kuɗin Makka, ya biya aka ƙara kuɗi naira 500,000 da wani abu. Ya rasa yadda zai yi, gonansa da tafi kyau ya cire. A ƙauyen ana cewa ne ya halaka. Ngesa ka usori, ana ta ainihin masa gulma, ana ta masa ainihin raɗa. Ya sai da gonan nan, bayan ya dawo maka yanzu ya sayi irin ta biyar. Ka yadda da hukuncin Allah kawai, ka bawa Allah dama. Da haka kar a yi wayo. Allah ta'ala a'lam. Wa alaikum salam. To duk wanda ya kafirce, kaga ayan ta zo da wa man kafara, wanda ya kafirce to Allah ya wadata ga barin talikai. Shi yasa muka ce malamai sun mata fassara daban-daban. Wasu sun ce wannan kafircin ya fidda shi musulunci, duk wanda ya mallaki dukiya ya ƙi zuwa hajji, don kwaɗayin ƙaruwan dukiyan, to ya kafirce ne kawai. A bar ayar yadda ta zo, babu wani mata kuskurima. Wasu malamai suka ce a'a, ya kafirce wa wannan gaban ne kaɗai, filar, ma'ana ginshiƙin aikin hajjin ne kafircewa. Wasu kuma suka ce a'a, ya ainihin menene sakaci, ba wai bayi da imani akan wajibi ba ne, ya nuna ya fifita son duniya ne akan ibadar Allah. To wannan ita ce fassarar da tafi ƙarfi a cikin fassarar da malamai suka yi wannan ayar. Da haka kar ka ji wani yana da dukiya bai je Makka ba, shi ai kafiri ne, in ya mutu ma ba zan sallace shi ba. Na'am, musulmi ne amma mai matsala, musulmi ne amma mai matsala. Ba ruwanmu da shi, ba za mu kama shi mu ɗaure shi ba, ba za mu masa tara ba, tsakaninsa da mahaliccinsa. Amma zakka wanda ya ƙi, doka ta ba wa ainihin sarakunan musulunci su kama shi, a ɗaure shi, a ƙirga dukiyan, a cire zakkan, a mayar masa, a sake shi. Amma aikin hajji tsakaninsa da Allah ne. Musulmi ne mai matsala, amma matsalar tsakaninsa da mahaliccinsa. Mun gane? Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Akan sallah. Suna yana cikin to in mutum musulmi ne ya ci kuma yana kusa da sallah kuma baya yin salloli.
Na'am.
Za a yi ce masa arne?
Ɗaya mai tambaya ce akan wannan gaba, tunda ana kan filolin musulunci, ma'ana ginshiƙin musulunci guda biyar ne. To yanzu misalin sallah, mutumin yana wasa da ita, kai wani lokacin ma baya sallah, wannan ana iya kiransa kafiri? To idan dai har yana sallan, ba wai duka ya bari ba, ba shi masa kafiri tsantsa, ana iya kiransa tarikus salati. Mai neman binciken hukuncin tarikus salati, ka samu Alkaba'ir, littafin kaba'ira, ka duba irin balbalan bala'in da aka tanada masa. Amma idan kuma ya bar sallan gaba ɗaya, to kafiri ne, arne ne. In ya mutu ma ba za mu sallace shi ba. Yawwa, to shine tariku salati. Wannan a masa tsawatarwa mai girma. An gane ko? Barakallahu fik. A nan za mu yi matsaya insha Allah, da fatan abinda muka faɗi muka dace, Allah ya ba mu sakamakon sa na alkhairi. Abinda ya auku na kuskure, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana. Muna kuma tawassuli da wannan zama mai albarka, Allah ya ƙara wa rayuwar mu albarka, Allah ya gafarta wa iyayenmu, malumanmu. Shi Dakta Ɗan Buram da ya mana wannan gata, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka da zuriyarsa. Iyayen da ya musu wannan aiki domin su, Allah ya ji kansu da rahama. Allah ta'ala ya haɗa da iyayenmu gaba ɗaya da duk wanda suka rigaye mu gidan gaskiya. Mu da zuriyoyinmu, Allah ka ɗora mu akan turba, ka ba mu ikon kiyaye waɗannan darussa da muke samu, ka ba mu ikon ɗabbaƙa su a aiki gwargwadon iyawa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.